Allahumma inni a'udhu bika an ushriku bika wa ana a'lamu wa astaghfiruka bima la a'lam. Muna godiya ga Allah madaukakin sarki da ya kaddara tattaruwar mu a wannan masallacin na Masjidud Da'wati wal Irshad a nan anguwa ta Site Dipte domin gudanar da karatun littafi na Bulughul Maram da muka soma a satin da ya gabata. Muna fatan Allah madaukakin sarki ya datar da mu da faɗin daidai, sannan kuma ya ba mu ikon aiki da abin da muke karantawa. Kafin mu ci gaba akwai tambayoyi guda biyu. Tambayoyin guda ta gwabraye ce, guda kuma ta masu aure. To yanzu za a yi zaɓi, ta masu aure za mu ba da amsa ko kuma ta gwabraye? Ta masu aure, tunda su ma duk mai rai ango ne ko? To bari mu ba da ta masu auren, inda sauran lokaci sai mu ba da ta gwabraye. To ita wannan tambayar wata ‘yar uwa ce ta jini ta tambayi ne, wadda lattizuwa ce, take cewa shawara ce take nema. Wata aminiyarta ce, a bikiyarta suke zamne da mijinta. Ce rayuwarsu a zahiri abun sha'awa, hatta ma idan ana kwatamce da ma'aurata na gari ana kwatamce da su. Ta ce amma sai dai kash, da ɓoye zaman ba a jin daɗinsa. A zahiri lahiya lau kowa ya gani zai yaba, ta ce amma a ɓoye a cikin takura ake zamne. Me take nufi da wannan? Ta ce ita mishin nata dai duk wani abu da take so yana mata, ba ta da matsala da shi, ɗabi'u ma sha Allah alhamdulillah, abinci kuma alhamdulillah, ci da sha lahiya lau. Ta ce matsala guda ce, shine ɓangaren sunnar aure, ma'ana ɓangaren saduwa baya biya mata wannan haƙƙin. To ta ce ta sha kawo mata koke wanda ta jima tana kawo mata wannan koken, tana ba ta haƙuri. To yanzu dai har ta kai ga cewa ba matsala, za ta yi tambaya, shawarorin da aka bata za ta gaya mata, tunda ita tana cewa ita yanzu tana so kawai ta rabu da shi don saboda ita tana da buƙata, shi kuma mijin baya buƙata. Tabbas wannan tambaya ce wadda duk wanda yake ma'auraci idan shi wannan tambayar su ce shi za ta kada, musamman kuma wanda wannan cutar ta shafa, don mu san da cewa wannan cuta ce wadda take so ta zama ruwan dare ga duniya. Ma'ana shine a ƙarancin sha'awa da ke tattare da wasu daga cikin mafi yawancin maza ko da yawa daga cikin maza, inda binciken da aka yi a kwanakin nan da na gani a BBC suke cewa kusan mafiya yawancin 29 ko kaso 30 cikin 100 na maza suna fama da wannan matsalar ta rashin sha'awa. Kaso 30 da nawa, 30 ko kuma 29. Ba wai ba su da sha'awar ba ne, kuma ba wai wanda ba su da aure ba ne, a ana nufin masu aure, bayan waɗanda su kuma suna da sha'awar amma kuma ta karanta. To wannan shine kenan. Da farko dai yana da kyau mu san da cewa yana ɗaya daga cikin maqasiduz zawaj, manuhohi na aure, kamar yadda malaman maqasid suke cewa ishba'ur raghabatul jinsiyya. Yana daga cikin manufa ta aure shine biyan buƙata ta sha'awa, domin kowanne dan adam, mace ce ko namiji, komai imaninsa, ko da a ce annabi ne ko, yana sha'awa. Kuma wannan sha'awar idan ta taso to sai dai a yi ɗaya cikin biyu, ko ya yi haƙuri ya cije, ko kuma ya biya ma kansa buƙata ta wata hanya, in ma ta hanyar aure ko kuma hanya wadda ta kauce ma hanyar addini. Wannan shine kenan. Kenan sha'awa ɗabi'a ce ta ɗan adam, dole sai ya yi sha'awa. Kenan yana daga cikin manufa ta aure biya ma juna sha'awa tsakanin mace da namiji. Shi yasa malamai suke cewa dalilin wannan manufar, idan aka rasa wannan manufar a cikin aure, to ya halatta ɗaya daga cikin ma'auratan ya nemi a raba auren. Namiji shi yana da sandar saki ko, ita kuma mace ba ta da sandar saki, amma tana da sanda ta me? Ta alfashu, neman araba. Wannan shine kenan. Da farko dai kamin a kai ga neman araba, shawarar da za mu bata shine yana da kyau kamin ta ɗau hukunci ga hannu ta zamna da mishin su yi magana, ta nuna mishi da magana ce ta tsakani da Allah, ma'ana ita ta isa, ita zaman da suke ya ishe ta, imma ya biya mata buƙata, ya zangi biya mata buƙata lokaci zuwa lokaci, ko kuma ya rabu da ita. Wannan shine ma'ana. Ya kamata a ce ta binciki namijin sun canza yawo, domin a yanda take nunawa kamar ita tana kumiyar mata hito ta nuna ma mishin ce idan ta nuna tana buƙatar shi sai ya kau da kai, ko kuma ya hita daga, ya zafka daga bisa kan gadon, ko kuma ya ce mata shi ya gaji. To tace kullum haka ake. Wannan al'amarin Ya faru hatta a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inda mun karanta hadisi na Bukhari da Muslim, akwai ɗaya daga cikin matan sahabbai da ake ce ma Imra'atu Abi Rifa'a, ta zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tace, ya ma'aikin Allah, na armi Ibnu Zaid Ibnu Zubair, sai dai shi matsalar sa al'aurarsa kamar kyalle take. Me take nuni kamar kyalle? Shine ba ta tashi, ma'ana balle har ai saduwa. Kun ga tun a nan sunna mun hatta a lokacin manzon Allah mata sun yi me? Sun yi wannan koke. Ashe dan mace ta yi wannan koke ba shi ke nuna ta yi rashin kumiya ba, a'a, kumiya ce wadda ba a ɓoye ta, domin ɓoye wannan kumiya yakan iya kai ga fadawa a cikin sabon Allah madaukakin sarki. Kenan farko ta fara ganin mijin, ta matsa masa da aje, idan ya kasance me yake da suna dan baya son ta ne an baya saduwa da ita, to ya sauke mata. Idan ya kasance baya da lahiya ne, ta gaya mishi haka. Idan ya kasance baya da lahiya ne, to ita za ta taimaka masa wajen a nemo magani, domin maganin ƙarancin sha'awa ana samun magani idan aka bi hanya wadda ta dace, ta taimaka mishi. Idan ya kasance kuma sihiri ne, shi ma haka, ta taimaka mishi a wajen a ciwo kan wannan al'amarin. Malamai har yanzu suna ba da wata mahuta idan ya kasance mutum yana da ƙarancin sha'awa, ya kasance matarsa Allah ya jarabce sa da mai tsananin sha'awa, suna ba da daga cikin mahutar da namiji zai bi wajen biya wa matar tasa buƙata shine yi amfani da hannunsa, domin ya halatta namiji ya amfani da hannunsa wajen biya wa matarsa buƙata, amma sai dai baya halatta ita matar ta sa hannunta ta biya ma kanta buƙata. Kamar yadda namiji haka ya halatta ya sa hannu, matar ce ta sa mishi hannu, amma bai halatta ba shi ya sa hannun shi ya wasa da wannan. Domin Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa da yake yaban mutanen kirki, yake cewa illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum. Mutanen kirki ba sa biyan buƙatar su sai ta hanyar matayensu ko abin da damar su ta mallaka. To malamai suka ce ta hanyar matayensu kenan, nan ya nuna matarka ko mijin ko miji zai iya sa hannu yayi wasa don saboda ya biya mata buƙata. Wannan kuma amsa da na ba da ita ce amsa da Imam Ibn Baz ya ba da, malumai lattizawa magabata, ya ce yana daga cikin mahutar da namiji zai bi don biya ma matar shi irin wannan buƙatar. Kenan akai tsaye dai idan wannan hanyoyin suka cutura kuma tana ganin cewa in har ta ci gaba da zama da shi za ta iya fadawa a cikin sabon Allah, to abin da ya alkhairi shine ta nemi a raba auren. Kuma a wannan lokacin ba za ta maida mishi da komai ba, don matsalar ba da gare ta take ba, daga wa take? Daga gare shi ko? Wannan shine kenan. Muna fatan Allah madaukakin sarki ya kawo muna ƙarshen wannan matsalar ko kuma ya sassauta muna wannan matsalar. Sai dai so da yawa kun san da mata suna da tasiri a wajen da yake da suna ƙarancin sha'awa ga mazaje. Daga cikin tasirin da mata sukan yi shine a aran maji, likitoci sun tabbatar da yana tasiri ko? Aka ce yana tasiri sosai, yana daddake namiji. To kun ga su kuma akwai wanda ba sa iya miya ma sai da aran maji. To yawan sa aran maji, to kuma sai dai ka a zo kuma a kisa aran majin namiji kici abinci ko? Kenan sai a dai a nan dan kamantawa. Bayan wannan akwai wani aran maji da mata suke yi, wanda wannan yayar ta da nake baku labari tana yin shi. Aran maji ne natural, kuma in ka ce zaka ce kamar wancan aran majin ne aka sa, kuma natural ne. Bayan wannan suka ce a daga cikin tasirin da mace take yi wajen ƙarancin sha'awa na ɗa namiji zuwa gare ta shine rishin kwanciyar hankali. Idan kasance mace tana tada ma mijinta hankali, to wannan zai iya karanta sha'awar sa zuwa gare ta. To kenan a wannan wurin sai nuna mana ashe mata yana daga cikin tasirin da za su ga mazajen su su kwantar musu da hankali. Wannan shine kenan. Babbar matsala ce wadda tuzurai ba su san wannan matsalar sai wanda suke ma'aurata. Allah ya kawo, Allah ya sa dai, Allah ya sauke za a cewa dai insha Allah. Ta gwabrayen kuɗi ne bashi sai sati na sama. Ina ji ita wannan amsa in muka bara ta sai kun tara mini kuɗin kujerar Makka, dan saboda amsa ce mai tsada. Jayyid. Za mu zo hadisin da muka tsaya shine hadisin Abi Huraira. In ba a manta ba har yanzu muna a cikin Kitabu Tahara, babul miyah, hadisi na biyar a cikin wannan babin. Malai yake cewa wa an Abi Huraira radiyallahu anhu, an karɓo daga Abi Huraira yardar Allah ta ƙara tabbata a gare sa, qala ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah tsira da aminci Allah su ƙara tabbata a gare shi ya ce, la yaktasil ahadukum, kada ɗayanku yayi wanka fil ma'id da'im, a ruwa, a cikin ruwa wanda suke a wuri guda, wa huwa junubun, alhali yana da janaba.
Wannan hadisin kenan Abu Hurairah yake cewa manzon Allah ya ce kada ɗayan ku yayi wanka a cikin ruwa wanda suke a ina ji ba shi ba ne za mu tashi a na Abdullahi bin Umar ne. Jayyid, shine hadisi na huɗu kenan. Wa an Abdullahi bin Umar radiyallahu anhuma, an karbo daga Abdullahi dan Umar, yardar Allah ta ƙara tabbata a gare su shi da ma'aikinsa, qala ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah tsira da aminci Allah su ƙara tabbata a gare shi ya ce idza kana al-ma'u qullatayn, idan ruwa suka kasance randa guda biyu, lam yahmilil khabatha, ba sa ɗaukar najasa. Wa fi lafzin, a cikin wani lafazi, lam yanjus, ba sa yin najasa. Akhrajahu al-arba'a wa sahahahu Ibn Khuzaima, mutum hudun nan suka rawaito sa, kuma Ibn Khuzaima ya ingantar da shi, wal Hakim da Hakim, wa Ibn Hibban da al-Imam Ibn Hibban. Kenan wannan hadisin Ibn Umar yake cewa manzo Allah yake cewa idan ruwa suka kai adadin randa guda biyu ba sa ɗaukar najasa. Me ma'anar randa guda biyu? Kullakin nan malamai suna kiyasta sa, idan aka kiyasta da litir suke cewa yana kai litir 160 da wani abu, litir 160 da wani abu. Kenan idan ruwa suka kai wannan adadin ba sa ɗaukar najasa. Wannan hadisin yana bayanin a aksamul miyahi ne bi i'tibari al-qillati wal kathra. Wannan hadisin yana bayanin kashe-kashen ruwa idan aka kasa su zuwa ga yawa da kaɗan. Malamai suke cewa ruwa idan aka lura da yawan su sun kasu kaso guda uku. Akwai alma'ul qalil, ruwa ɗan kaɗan, su ne wanda ba su kai wannan ba, ba su kai adadin randa guda biyu ba. An san randa ko? Manya-manyan abin ga tukanen da ake sa ruwa a can da, ko da yake har yanzu akwai inda ake amfani da su. Na farko shine alma'ul qalil, ruwa ɗan kaɗan, su ne wanda ba su kai adadin ƙullatai ne ba, ba su kai adadin litir wannan 160 kinan da muka ce ba. Na biyu shine alma'ul kathir, su ne ruwa masu yawa, su ne ruwan da suka kai adadin wannan adadin da muka gai na ƙullatai ne ko abin da ya da haka. Na uku shine almustabhar, su ne ruwan da suke bullowa daga inda suke, kamar rijiya, kamar ruwan rijiya, kamar ruwan ijiyar ruwa, kamar ruwan teku. An gane da kyau ko? Dukkan wani ana ce mishi ma'ul mustabhar. To wannan shine kashe-kashen ruwa. To wannan hadisin yana bayanin cewa ne mahimmancin wannan hadisin shine duk ruwan da suka kai adadin randa guda biyu to najasa ba za ta iya lalata su ba, domin duk najasar da za a zuba ba za ta kai mi ba, ba za ta kai adadin su ba ko? To shi yasa manzo Allah ya faɗi haka. Kenan misali da a ce a kawo katon tano, tano yana cike da ruwa, sai wani yaro ya zo ya tsarga hutsari, in ma yana iya hawa sama ya tsarga hutsari, wannan ruwan sun lalace ko ba su lalace ba? Dan saboda mi? Dan saboda sun wuce adadin da za su iya lalacewa. Shine ma'anar wannan hadisin. Amma a shaida a ce za a ci koso da ruwa, sai dan yaro ya zo ya yi mi, ya zo ya tsarga hutsari a cikin wannan ruwan, to ya za a yi a wannan lokacin? A za a zubda su? Anya ko kuma ta hadisi na jiya? A me aka ce? Me ake lura? Abubuwa guda nawa ake lura da su? Aha, hakun manta ko? Yawwa, to nan ne kina wanga hadisin zai aiki. Ashe inda ake lura da ɗanɗanon ruwa da kuma launin su da kuma me? Da kuma warin su ko? Warin su shine zai kasance ruwa kaɗan ne. To nan ne wannan hadisin zai aiki. In ruwa kaɗan ne aka zuba najasa a ciki, za a duba najasar ta canza shi ko bata canza ba, ɗaya daga cikin wannan abubuwan ya canza ko bai canza ba. Amma idan ruwa da yawa ne aka zo aka zuba najasa, ba ma za a tsaya binciken sun lalace ko ba su lalace ba, kawai za a amfani da su. An gane da ke wannan hadisin? To wannan shine muhimmanci kenan. Kenan wancan al-asnafu salasa da aka ce suna amfani ne wajen ruwa kaɗan, amma idan ruwa suna da yawa to ba a ma lura da wannan kin, sai idan ya kasance kuma najasar da aka yi ta ganganci aka sa. Misali a ce sitarkin nan mai kwasar, me ake cewa, mai fidan shi na kashi, a ce a zo a zube ta a cikin ruwa wanda suka yi adadin wanga da aka ce. Kun ga a nan dole za a yi bincike, najasar da aka sa ba kaɗan bace, tana da yawa sosai. Wannan shine kenan ma'anar wannan hadisin. Allah ya sa an gane. Hadisi na gaba, wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu, an karɓo daga Abi Huraira, domin yana daga cikin abin da janna muna wancan abin Ma'ana wancan abubuwan da aka ce za a lura da su a cikin ruwa, al-asnafu thalatha kin nan, yana daga cikin abin da zai nuna mana cewa ruwa ɗan kaɗan ne ake lura da wannan. Shine lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai wata rijiya da aka yi wadda wasu daga cikin ƙauya suna jeho mushe na dabbobi da abin da ya kamata a ciki. Ana jehawa, ledodi na shiga, komai na shiga, amma kuma duk da haka nan mutanen garin suna amfani da waɗannan ruwan, amma ba a taɓa ce musu mi ruwan najasa ba ne. Dan saboda me? Dan saboda ruwa ne da yawa, kenan nan ba a kula da najasar ta canza ko bata canza ba, a tunda ruwa da yawa ne za a yi ta amfani da su, ba a tunanin najasar za ta iya kai adadin wannan ruwan, balantana hatta riƙe su ta lalata su. Hadisi na gaba shine an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam la yaghtasilu ahadukum, kada ɗayan ku yayi wanka fil ma'i da'imi, a cikin ruwa wanda suke dawwame, wa huwa junubun, alhali yana da janaba. Wannan hadisin yana bayanin ne a shi ma anwa'ul miyahi min haythu aljuryani wal baqa. Yana bayanin kashe-kashen ruwa ne idan aka lura da gudanar su da kuma tsayawar su. Kenan ruwa kala biyu ne, akwai alma'ud da'im, su ne wanda suke wuri guda, akwai kuma alma'ul jari ko su kuma su ne wanda suke gudu. To muhimmancin sanin wannan shine ruwan da suke a wuri guda baya halatta mutum ya yi hutsari ko yayi kashi a cikin su. An gane da kyau. Su kuma ruwan da suke gudana ba ya halatta mutum yana so ya hutsarin shi, domin da ya hutsarin zai wuce. Su kuma wancan wanda suke wuri guda, sannu sannu idan ana yi, sannu sannu idan ana yi, zai kai ga najasar ta yi ta lalata ruwan. To shi yasa wanda ruwa wanda suke wuri guda aka hana, amma ruwa wanda suke gudu wannan kuma ya halatta mutum ya yanda yake so. Sai dai nan malamai sun tattauna dangane da wannan lamun kin, lamun nahyi ce, shin wannan lamun kin ko kuma nan annahyu litanzihi ne ko kuma annahyu litahrim, hani ne na kyama ko kuma hani ne na haramci. Ma'ana haramun ne mutum yayi wanka a cikin ruwa wanda suke wuri guda, domin idan aka ce ruwa wanda suke wuri guda akwai ruwa masu yawa, misali tabki, wanda suke zuwa ƙauye ko gona sun san tabki ko, shi dan rami babba da ruwa suke taruwa, za ku ga mutane suna wanka a ciki, akwai wanda ma zai iya hutsari a ciki. Suna bayanin haramci ne ko kuma suna bayanin karhanci ne? Magana mafi inganci shine wannan hadisin yana bayani ne, malamai suna cewa ya zo ne min babi ta'dib, ma'ana manzon Allah ya hana a yi hutsari ne a cikin ruwa wanda suke wuri guda dan saboda ladabtarwa, dan saboda idan suna a wuri guda kana kallo mutum ya hutsari za ka yi tsantsanin ruwan, ko da yake kuma me ba najasa ba ne ko za ka yi tsantsanin su. To dan saboda wannan aka ce me kada a yi hutsari a ciki, amma kana iya shiga kai wanka a ciki. An gane da kyau. Wannan shine kenan ma'anar wannan hadisin. Ruwa masu gudu ka yi hutsari in kana so, ka yi kashi ciki in kana so, amma ruwa wanda suke wuri guda kada ka yi hutsari, ko da yake ya halatta kai ne ka yi wanka, amma idan ka yi hutsari ba za a ce ba ka yi haram, sai dai za a ce ka yi makruhi. Wannan shine ma'anar wannan hadisin. Akhrajahu Muslim, Muslim ya fitar da shi. Wa ar-rajulin sahiba an-nabi sallallahu alaihi wa sallam, an karbo daga wani mutum wanda ya abokanci manzon Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi. Qala, ya ce, naha Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah yayi hani an taghtasila al-mar'atu, mace ta yi wanka bi fadlir rajuli, da sauran ruwan da namiji yayi wanka da su, awir rajulu, ko kuma namiji yayi wanka bi fadlil mar'a, da sauran ruwan da mace ta yi wanka da su, wal yaktarifa jami'an, sai dai su kan fato gaba ɗayan su, ma'ana sai dai su yi wankan tare da ruwan. Akhrajahu Abu Dawud, Abu Dawud ya hutar da shi, wan Nasa'i, da Imam An-Nasa'i, wa isnaduhu sahihun, isnadin sa ingantacce ne. Kenan a nan idan muka lura wanda ya rawaito wannan hadisin cikin sahabbai an faɗi sunansa ba a faɗi sunansa ba ko? Wannan shine kenan. Kuma yana ɗaya daga cikin ka'idodi na mustalahul hadith, suke cewa aljahalatu fil rawi illatun yuraddu biha marwiyahu. Idan aka samu hadisi a cikin wanda suka rawaito hadisin sai aka samu wani mutum wanda ba a san shi ba, jahala kala biyu ne, akwai a jahalatul hal ko kuma jahalatul ayn, ya kasance ba a san shi ba ko kuma an san shi amma ba a san halin sa yake ba. To idan a cikin salsalar hadisi aka samu wani mutum da ba a sani ba, to irin wannan hadisin sai ake ce masa majhul.
An gane da kyau ko? Yana irin wannan hadisin sai a ce mishi mubham, shine suke cewa wa mubhamun ma fihi rawin lam yusam, in sha al-imam al-Baiquni ko. Mubhamin hadisi shine wanda a cikin sa aka samu wani marawaici wanda ba a faɗi sunansa ba. To kun ga nan ne wannan sahabi an faɗi sunansa ba a faɗi sunansa ba. To sai dai har yanzu akwai ka'ida suke cewa a me yake da suna, idan ya kasance wanda ba a sani ba a cikin rawaito hadisin sahabi ne, to shi babu lahi, domin suna cewa as-sahabatu kulluhum udulun thiqatun asbat. Idan kasance a cikin hadisi sahabi ne ba a sani ba, sahabin ne ba a faɗi sunansa ba, suke cewa to shi rishin sanin sahabi a cikin salsalar hadisi baya tasiri a wajen karɓar hadisin. An gane da kyau ko? Nan mun shiga wani fanni ne wanda in ba wanda suke dan sama sama ba a wajen ilimi ba ba za su gane ba. To sai dai ana yi ne da ba kowa hakkin shi. Ma'ana dai wannan hadisin an gayi sahabin amma ba a gayi sunansa ba. To wannan rashin haɗin sunansa baya tasiri a wajen rashin karɓar hadisin, dan saboda sahabbai gaba ɗayan su adillai ne. An gane da kyau ko? To kenan wannan sahabin da ba a gayi ba yake cewa manzon Allah yayi hani akan mace ta yi wanka da sauran ruwan da namiji yi wanka da su. Wani irin wanka na ake nufi? Shine wankan janaba. An gane da kyau ko? Ko kuma namiji ya yi wanka da sauran ruwan mace, sai dai su yi sai dai su yi a gaba ɗai. Kenan a ƙararrami wannan hadisi yake nuna muna baya halatta namiji ya yi wanka da sauran mi, da sauran ruwan mace, ko mace ta yi wanka da sauran ruwan mi, da sauran ruwan namiji, sai dai su yi a gaba ɗai. To bari mu je, akwai sauran bayani. Wa an ibn Abbas radiyallahu anhu ba, an karbo daga Ibn Abbas, yardar Allah ta kara tabbata a gare su, shi su biyu, shi da ma'aikinsa, ya ce annan nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam, lalle annabi tsira da aminci Allah su kara tabbata a gare shi, kana yaghtasilu, ya kasance yana wanka, bi fadli Maimunata, da sauran ruwan Maimuna radiyallahu anha, yardar Allah ta kara tabbata a gare ta. Ta an gane da kyau, akwai tun ƙara warwara ko babu? Manzo Allah ya ce ka ayi, nan kuma an ce gashi yana yi. To ya za a walwale wannan matsalar? A bari mu kila wannan riwayar. Yace wali ashabis sunan, ga kuma ma ma'abuta as-sunan. Su waye ake ce ma ashabus sunan? Sune me yake da suna at-Tirmizi, Abu Dawud, An-Nasa'i, dawa Ibn Majah. An gane da kyau ko? Sune ashabus sunan, su ne al-arba'a kinnan. Yace wali ashabis sunan, ga ma'abuta as-sunan, igtasala ba'du azwajin nabi sallallahu alaihi wa sallam, wasu daga cikin sashen matayen manzon Allah sun yi wanka fi jafnatin, a cikin wata roba ko wani baho. Faja'a yaghtasilu minha, sai manzon Allah ya zo shi ma yana wanka daga wannan ruwan da suka bari. Faqalat, sai ta ce masa, inni kuntu junuban, ni na kasancewa ina da janaba. Faqala, sai ce, innal ma'a la yujnibu, ai su ruwa ba sa yin janaba. Wa sahahu Tirmizi wa Ibn Khuzaimah. Kenan wannan hadisin, kenan Ibn Abbas ne ke ba da labarin Maimuna, wadda ita ce ina tsammani ita ce mata ta ƙarshe da manzon Allah ya aura, bayan ta manzon Allah bai sake wani aure ba, wadda tantin Ibn Abbas ce, ita ce ta yi wanka, sai manzon Allah ya zo ya yi wanka da wannan ruwan da ta yi wanka da su. Sai ta ce ma manzon Allah, ai ina da janaba da kai wanka da ruwan. Sai ke cewa ai ruwa ba sa janaba. To a kai tsaye muka ce akwai a zahiri akwai tumka da warwara ko? Can manzon Allah ya ce kada a yi wanka da sauran ruwan mace, nan kuma gashi ya yi. To ya za a gama wannan hadisan guda biyu? Ai an ce aljam'u aula min at-tarjih ko? Idan hadisi guda biyu suka ci karo da juna, to ba za a ce ba za a yi wurgi da wanga kai tsaye a yi aiki da wanga, a'a, za a yi ƙoƙarin haɗa hadisan ne. An gane da kyau ko? Domin suke cewa la ta'aruda fin nusus, har abada ba za ka taɓa samun hadisi ya ci karo da hadisi ba, sai dai kai kwakwalwarka ce ta kasa gano yadda za a yi a haɗa su. An gane da kyau ko? Wannan shine kenan. Wa zai gaya mana ya za a haɗa wannan hadisan? Manzon Allah ya hana kuma gashi yayi. An gane da kyau ko? Jayyid. Manzon Allah ya hana kuma gashi yayi. Kuma mun san da cewa ɗabi'ar manzon Allah idan ya hana abu to yana nisantar wannan abin fiye da kowa. Ya ayyuhal muallim, ya ayyuhal muallimu ghayrahu hal la li nafsika kana ta'limi. An gane da kyau ko? Ya za a hada wannan hadisin?
Kar a yi, ni kuma na yi. Aha, wa zai ba mu? Aha, malam. Eh. Mhm. Mhm. Eh, wajen larura ko? Yawa, na gane amsa ku, jazakumullahu khairan. Sai a yi amfani da ruwan. Babu wasu ruwa sai amfani da wannan. Eh, bai halatta ba sai a bar su a gehe. To, wannan amsa ce mai kyau, amma sai dai tana barin baya da kura. An gane da kyau ko? Wannan shine kenan. Akwai amsa da ta hita. Aha, Abubakar. Mhm.
Duka abin da hadisan biyu duka za a yi.
Duka ne
Duka za a yi da su.
za a yi da su ta wace hanya?
Yana nuna cewa in babu tanzih ne saboda
Min babit tanzih, ma'ana makruhi ne can ko?
Na.
Aha, jayyid.
Wannan kuma jawabi ne.
Jazakumullahu khairan. Wannan ita ce amsa mafi inganci, ko da yake ko a wani ɓangare za a iya tsaya akan amsa ku. To ku bari in ba ku ka'ida wadda in kuka riƙe ta, duk wani hadisi da ya ci muku karo za ku iya walwale shi, amma hadisin da ya shahi manzon Allah ya hana kuma yayi. Kafin kun mu zo a wajen wasu hadisi, ga yanda ka'idar take. Ka'ida ce usuliyya, ku riƙe ka'idar. Ka'ida ce mai dan tsawo kaɗan. Suka ce idza naha an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama an shay'in, idza naha an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama an shay'in fa khalafahu bi fi'lihi fayakunu al-fi'lu al-mukhalif sarifun lin-nahyi min at-tahrim ila al-karaha. Ba zan maimaita ta ba, wanda ya sake sauran audio sai ya riƙe. Suka ce idan manzon Allah ya ce kada a yi abu, sai aka same shi kuma gashi yanzu ya yi abun, suke ce to wannan abun da manzon Allah ya kai tsaye yana nuna hanin da manzon Allah ya a can hani ne na makruhi. An gane da kyau ko? Ba hani ba ne na me? Ba hani ba ne na haramci. An gane da kyau? Misali, manzon Allah ya ce la yashrabanna ahadun minkum qa'iman, kada ɗaya daga cikin wanda ya sha ruwa daga tsaye, kuma sai aka samu a hadisi ingantacce manzo Allah ya sha ruwa daga tsaye, kun babu wata larura. An gane da kyau ko? Ya ake hada su? Shine wancan hani ne na mi? Na makruhi, kada ka sha, amma in ka sha baka da laifin komi, amma ka sha daga zamanin shehi alkhairi. An gane da kyau? To shi ma haka, idan mace ta yi wanka da ruwa, kada ka yi shehi alkhairi, amma idan ka yi wankan ka yayi ka tsarkaka, kun baka da laifin komi. An gane da kyau ko? Wannan shine kenan insha Allah. Za mu bi, akwai hadisai da yawa wanda za mu iya haɗuwa da su, wanda za mu ƙara tatbiqin wannan ka'idar. Alaikum assalam wa rahmatullah. Littafin ga can, ku ba da tizo littafin shi. Ya yana wajen ka. Je. Yace wa an ibn Abbas wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala, an karbo daga Abi Hurairah, yardar Allah ta kara tabbata a gare shi, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah tsira da aminci Allah su kara tabbata a gare shi ya ce tuhuru ina'i ahadikum, sarkin ƙwaryar ɗayanku ko kuma kwano, duk ma'anan su guda. Da kun ji mun ce ƙwarya muna nufin duk dai wani abu da ake amfani da shi wajen sa ruwa ko sa abinci. E tuhuru ina'i ahadikum, sarkin ƙwaryar ɗayanku, idza walaga fihi alkalbu, idan kare lallagi a ciki, an yaghsilahu sab'a marratin, shine ya wanke sa sau bakwai. Ulahunna biturab, na farko daga ciki ya sa ƙasa. Akhrajahu Muslim, Muslim ya rawaito da shi, ya fitar da shi. Wa fi lafzin, a cikin lafazi, lahu nasa shi Muslim kin, falyuriqhu, to ya zubda wa'annan ruwan. Wal Tirmizi, a Imamu Tirmizi, ukhrahunna, ma'ana ukhrahunna ƙarshe daga cikin su, aw ulahunna, ko na farko daga cikin su. Ma'ana a riwaya ta Imamu Tirmizi shakka aka samu, shi yana shakka ukhrahunna ne aka ce ko ulahunna, na farko za a sa ƙasa ko kuma na ƙarshe za a sa ƙasa. Wannan hadisin kenan yana bayani ne akan najasa ta mi ta kare. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa tsarkin kwano ko ƙwaryar ɗayan ku idan kare ya lallagi. Me ake ce ma lallagi? Shine sa halshen nan da kare ke, domin kare yana shan ruwa haka ne yake yi, to shi ake ce ma lallagi. Kenan da ya zura halshe shi kenan. Kenan idan kare ya lallagi a cikin ƙwaryar ɗayan ku ya wanke shi sau bakwai. Wanki na farko ya sa mi? Ya sa ƙasa. Wannan shine a riwaya ta Tirmidhi ita ce ya shakka na ƙarshe, na farko ko na ƙarshe, amma magana mafi inganci shine na farkon shi ake sa ƙasa, domin an ce da ƙarshe za a sa ƙasa kuma sai an ƙara me? Sai an ƙara wani wanki.
Shi yasa wannan riwayar ta cewa da farko za a sa ita ta inganci, domin asali ma ita ce riwaya ta Imam Muslim. Wannan shine kenan. Wannan hadisin yana bayanin abubuwa kamar haka. Na farko, yana nuna mana cewa kare najasa ne. An gane da ke ko? Wani zai iya cewa tirka shi ko? Domin a kwanan nan aka samu a Zaria, Zaria ne ko Kaduna? Kaduna ko? Ina tsammani Kaduna ne. Aka samu wasu mutane, riwayoyi sun bambanta. Wata riwayar aka ce biki ne aka yi, malamin su ne ya samu karuwa, sai ya yanke ma ɗansa kare. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma a wata riwayar aka ce a'a, kawai walima ce aka yi ta a yanka kare don su nuna ma al'umma cewa su a aƙidar su cin kare ya halatta, domin asali su ‘yan kalakato ne ko? ‘Yan kalakato kun ba su aiki da hadisi. Shi yasa inda ni na ga bidiyon da idanuna, ɗaya daga cikin wanda suka yi suka sha romon yake cewa mun yi haka ne don saboda mu nuna cewa ya halatta mu a aƙidar, kuma a Nigeria kowa yana damar ya addininsa, kuma idan an ce abin da muka faɗi ba gaskiya ba ne, to a muna aya. Sai ce a muna aya da ta nuna cewa cin kare menene? Cin kare haramun ne. An gane da kyau ko? Wannan shi ne kenan. Da Allah kuna ikuka musu aya? A? Kuna ikuka musu aya wadda ta hana cin kare? To ni dai a iya ɗan ƙaramin fahimta ta ina iya kawo musu aya. Domin dan me yasa ba sai da cin kare ba? Dan waye ce kada a ci? Manzon Allah ko? A hadisi ne ya zo haramcin cin kare da kasancewar sa najasha. An gane da kyau ko? Asali ka'ida ce a wajen malaman usul suke cewa a kullu najisin fa huwa haramun wa laysa kullu haramun najisan. Dukkanin abin da aka ce najasa ne to haramun ne cin sa da ta'amuli da shi. Amma kun ba duk abin da yake haramun ba ne najasa. An gane da kyau ko? Jayyid. Wannan ka'idar Umar zuwa gaba za a ƙara fayyace ta, amma ta ɓangaren farko dai kun gane. To hadisi ne ya ce kada a ci kare, sun ce su kuma alqur'ani suke bi. To a ayar da za ta nuna musu da cewa cin kare haramun ne shine wa ma atakumur rasulu fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu. Abinda manzo ya zo muku da shi ku karɓa, abin da ya hana ku ku hanu. Ya hana ku daga cikin kare, za ku hanu ko ba za ku hanu ba? An gane da ke ko? Idan kuka yi wannan kenan wa kuka bi? Kai tsaye Allah kuka bi ko? Wannan shine kenan. To wannan ita ce aya ta me yake da suna ta haramcin cin kare, ko da yake wanda Allah ya liƙe zuciyarsa babu abin da ka isa kai da shi. Khatamallahu ala qulubihim. Wannan shine kenan. Muna fatan Allah ya shiryar da su. Wannan kuma hadisi yana nan muna ashe duk karan da duk me yake da suna dabbar da take haramun ne cinta, to miyanta da hutsarinta da kashinta haramun ne, najasa ne shi ma. Ka'ida ce suke cewa ma haruma akluhu fa bawluhu wa rawfuhu najisun. Duk abin da yake haramun ne cinsa, to kashinsa da hutsarinsa haram ne. Wasu suna sa wa lu'abuhu da kuma miyansa. An gane da kyau ko? Wannan shine kenan. Sai dai wanda aka samu istisna'i a ciki irin su mussa da sauransu, za mu gani musamman na mussa ga nan gaba ko? Jayyid. Kuma najasa ta kare tana ɗaya daga cikin abin da najasa da malamai suke cewa an najasatul mughallaba, najasa wadda aka tsananta a kanta. Domin najasa kala uku ce, akwai mughallaza, akwai mukhaffafa, akwai najasal adiya. To wannan tana ɗaya daga cikin najasa wadda aka tsaurara, domin wai kare lallagi ne zai yi a cikin ruwan, ka zub da ruwan, bayan ka zub da ruwan kwanan shi ma ba za ka yi amfani da shi ba sai ka yi me? Sai ka wanke sa. Kuma wankewan ba ma wankewa guda ba, sai ka wankewa nawa? Bakwai. Kuma wankin bai isa ba sai ka sami, sai ka sa ƙasa. Nan ma malamai su tattauna, dole sai ƙasa ko kuma ana iya a sa wani abu wanda yake ɗaukar matsayi na tsarkakewa. To nan ma malamai sun yi ta kai kawo. Wa khairul huda huda Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sa ƙasar ka ka huta, ka kama nemo wani sokilin. An gane da kyau ko? Wannan shine, domin sa sokilin ijtihadi ne. Idan ka sa ƙasa zaka hidda shakka. Ko misalin wajen wankan janaba ne, haka sa sabini shi yayi, amma in ka sa sabini kuma to kuma ka sa kanka a cikin shakka. Jayyid. Na gaba yake cewa hadisi na gaba, wa an Abi Qatada, an karbo daga Abi Qatada radiyallahu anhu, yardar Allah ta kara tabbata a gare su, a gare sa, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, lalle manzon Allah tsira da aminci Allah su kara tabbata a gare sa, qala fil hirra, ya ce dangane da mussa, innaha laysat binajisin, ai ita ba najasa bace, Innama hiya, domin ita, min at-tawafina alaikum, tana daga cikin masu kewayawa akan ku. Akhrajahu al-arba'a, mutum huɗu suka hutar da shi, wa sahahahu Tirmidhi wa Ibn Khuzaima, al-Imam Tirmidhi da Ibn Khuzaima sun inganta sa. To akhrajahu al-arba'a, man humul arba'a? Suwaye mutum huɗu? Na ce zan same, amma da yake yau rana ce ta biyu, rana ta uku same zan yi, amma yau wa zai gaya mana man humul arba'a? Rawahul arba'a. Idan aka ce mutum huɗu suka fitar da shi, suwaye? A na wajen latiza na ji an daga hannu. Aha, man humul arba'a? Aha, Nasa'i, Ibn Majah, wanga anya akwai wanga. Aha, eh, aha, to ku gai na gaba. A cika ko? To tunda latiza sun fara, latiza su ida a cika mishi. Aha, zai a Bukhari da Muslim anya ko? Aha, su muttafaqun alaihi ne. Na ba ku amsar satar amsa. A Abu Dawud, aha, dawa Tirmizi ko? Tirmizi. To wannan su ne su huɗu kenan, an cika muku. Jayyid, wannan su ne kenan su huɗu, rawahul arba'a. Zuwa gaba na ce muku tsame zan yi. Aha, ta wannan hadisin Qatada ne ya rawaito sa. Dalilin wannan hadisin shine Qatada ne ya kawo ziyara a wani gari. Na manta wani gari ne daga cikin garuruwan Madina ne ko ina ne ko Makka ne. Da ya zo sai aka kawo mishi ruwan arwalla, ina tsammanin wajen Sham ne. Ya zo aka kawo mishi ruwan arwalla, sai ga Musa ta zo, ya ga alamun musar ruwa take so, sai karkata musar ruwan ta sha. Tana shan ruwa, su suka ce kai, ya aka yi ka karkata wa Musa ta sha ruwa? Ai kaga ta lalata ruwan kenan. An gane da kyau ko? Dai sai ya ce musu a'a, ya ce ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, an tambaye sa dangane da Musa, yake cewa ita ba najasa bace, domin ita na daga cikin masu kewayawa daga cikin ku. An gane da kyau ko? Shine dalilin hadisin. Wannan hadisin yana nuna mana abubuwa kamar haka. Na farko, yana nuna mana da cewa Musa a najasa ce. Ko ku gane haka a ciki ba? Kun gane haka ko ku gane ba? Musa asalinta najasa ne, shine abin da ke karantar da mu. Akwai wanda bai gane ma'anan ba? Asalin Musa najasa ne, dan shi yasa ma ba a cinta. Ko ya halatta a ci Musa? Mun ga hadisi ko? Kullu dhunabi min as-sibai fa akluhu haramun. Duk abin da ke da zaga cin sa haram ne. Musa tana da zaga ko ba ta da? Tana da zaga. Kun mun ga ko duk abin da baya halatta a ci, hitsarin sa da sauran abubuwan sa najasa ne ko? To shi yasa kenan kasancewar su a cikin kansu sun ɗauka akan cewa duk dabbar da ba a ci najasa ce, to shi yasa suka yi tsammanin Musa da tasa bakinta a cikin ruwa, tasa harshenta a cikin ruwa sun yi me? Sun lalace. To sai aka nuna musu ai a nan manzon Allah ya yi sauƙi dan saboda tausayi gawa ga al'ummarsa. Kenan ita Musa an hudda ta ne daga cikin najasa dan saboda manzon Allah yake cewa raf'an limaza, raf'an lil haraj, dan saboda Musa tana daga cikin dabbobin da suke kai kawo a cikin mu kowane lokaci. To kula da ruwa idan dai akwai Musa a gida abu ne mai wahala. Idan aka ce duk ruwan da Musa ta sa baki sun lalace sun zama najasa, to za a tsananta ma al'umma. Shi kuma manzo Allah duk abin da zai kai ga tsananta ma al'umma yana kyamarsa. Azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. To dalilin wannan sai manzo Allah ya hudda najasar Musa, ya ce ita babu laihi dan saboda ita mai kewayawa ce daga cikin ku. An gane wannan matsalar da kyau. Kenan Musa idan ta sha ruwa, ruwan ba su da komi, ko da yake ko asali cinta menene, cinta baya halatta. Wannan shine kenan. Aha, sai hadisi na gaba, Maliki cewa wa an Anas ibn Malik radiyallahu anhu, an karbo daga Anas dan Malik, yardar Allah ta kara tabbata a gare sa, qala ya ce jaa arabiyyun, wani ba kauye ya zo, fa bala fi ta'ifatil masjid, sai yayi hutsari a ɓangaren masallaci, fa zajarahu nasu, sai mutane suka yi masa tsawa, fa nahahumun nabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya hana su. Falamma qada bawlahu, lokacin da ya kare hutsarinsa, Amara annabi sallallahu alaihi wa sallam bi dhanubin min ma'in, manzo Allah yayi umarni da a kawo guga ta ruwa, fa uhriqa alaihi, sai aka kwarara shi akan sa, akan wannan hutsari. Muttafaqun alaihi. Wannan hadisi mun sha bayani sa sosai. A kai tsaye wannan hadisin yana bayanin ne abunda ake kawar da najasa da shi. An gane da kyau ko? Da me ake kawar da najasa? Da ruwa. Idan babu ruwa shine za a zo ga me? Ga ƙasa. In babu ƙasa fa, duk wani abu wanda yake iya kawar da najasa, ko mushuwar misali, kayan hutsari babu ruwa babu dutse, sai ka samu mushuwar, ko kana da wani ɗan kyalle cikin aljihu ka jawo ka goge, shikenan ka kai Allah kai sallah, ko mu ce kai taimama ko, tunda in an ce akwai ruwan arwala kenan an ce akwai ruwan tsarki. Wannan shine kenan. A wannan hadisin malamai sun tattauna suke cewa dalilin da yasa manzon Allah ya hana su yi masa tsawa shine na farko suka ce dan saboda dan kada ya jawo cuta zuwa gare sa. Na biyu kuma suke cewa dan saboda kada ya bata sauran wurare, domin lokacin da mutum yake hutsari ya tsaye da hutsarin cikin bai so ba, a kai tsaye zaka ji kai kanka ma zaka ji wani sauyi ko, kuma likitoci sun tabbatar da wannan yana iya jawo cuta. Hutsari ya taho da ƙarfi sai ka matse shi ka riƙe sa, yana iya jawo cuta ga al'auran mutum. Na biyu shine idan ya kasance hutsarin bai tsaye da hutsarin ba, da aka kore sa sai ya ruga, ya ruga yana tara da hutsarin, maimakon wuri guda ya lalace sai ina, sai wurare da yawa su lalace. An gane da kyau ko? Wannan shine kenan. Shi yasa wannan mutumin da ya kare hutsarinsa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya cece sa da ya sha duka ga hannun su Ali da su Umar. Bayan manzo Allah ya cece sai daga hannu ya ce Allahumma arhamni wa Muhammadan wala tarham ahadan ghayrana. Ya Allah ka gafarta mu ni da Muhammadu, wannan kuma ka dabe musu albarka. Wannan shine ko. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ayya laqad hajjarta wasi'an, ai ka tauye wanda yake mai yalwa, shine wa? Shine Allah, domin rahamar Allah ba abun rewa bace, mai yalwa ce. Dalilin wannan hadisin malamai suka buga wata ka'ida suke cewa man khalafa al-haqqa jahlan fa innahu yutaraffaqu bihi hatta ya'lama al-hukm ash-shar'i. Man khalafa al-haqqa jahlan fa innahu yutaraffaqu bihi hatta ya'lama al-hukm ash-shar'i. Duk wanda ya saba ma gaskiya cikin kuskure to za a yi masa sannu sannu har a sanar da shi ga yanda abun yake. In yayi girman kai wannan shi ma sai a mishi jahilci. An gane da kyau ko? Mutum ne, yaro ne yayi zagi a farko farkon tasowarsa, ba a taba shin yayi zagi ba, sai aka je kai tsaye ya zagi, sai a ce masa a kaka sake yin zagi, ba a zagi ai. Sai can kuma an jima aka ji ya kwada zagi, to a wani lokacin sai a yi me shi ma a kwada mishi mari ko? Wannan shine kenan. Farko a masa sannu sannu, zuwa gaba a mi a tsananta. To shi ma wannan yanzu da a ce karo na gaba ya zo ya wani hutsari, ya za a mishi? A wannan sai a dubga mai kashi ko? Wannan shine kenan. Wannan shine kenan. Shine suke cewa idan mutum ya saba ma gaskiya cikin kuskure, cikin rishin sani, to ana masa sannu sannu. Shi yasa kuga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya fara da'awa ba kai sai aka fara umurta saboda yayi ne yayi yaki, dan saboda akwai jahilci sai ya kira su kenan da sannu sannu sai a ƙara miki da suna tsanani. A hadisi na gaba Malik ya cewa wa an Ibn Umar,
Assalamu alaikum.
ba a tambaya tsakiyar karatu.
Ba tambaya ba ce, kamar cikin hadisin da kuka karanta, na wajen falamma qaza kuma nan ga aka sa kusan duka dai kusan abu da
Aha. Aka sa a wajen ku? Falamma qadani ke gare ni. Qadani kenan kuskure ne wajen ka. Aqsa baya da ma'anar karewa. Al-masjidul aqsa wanda yake can ƙasa ƙasa can cikin kwari. Kenan kwari shine yake da suna aqsa. Kenan falamma qada kuskure ne ga wajenka. Wa an Ibn Umar radiyallahu anhuma qala, an karbo daga Ibn Umar yardar Allah ta kara tabbata a gare su ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah tsira da aminci Allah su kara tabbata a gare shi ya ce uhillat lana maitatani, an halatta muna mushe guda biyu, wa damani da kuma jini guda biyu. Fa ammal maitatani, amma mushe guda biyu, faljarad wal hut, shine aljarad fara, wal hut da kuma me ake ce masa kihi. Wa amma damani, amma jini guda biyu, fattahalu wal kabid. At-tahalu ita ce makaikaiciya, wal kabidu ita ce zuciya. An gane da ke ko? Akhrajahu Ahmad, Ahmad ya hutar da shi, wa Ibn Majah da Ibn Majah, wa fihi da'fun, sai dai a cikin sa akwai rauni.
An gane da kyau ko? Jayyid. Wannan hadisin duk in na kalle sa sai na ce ka a alkabid. Alkabid ita ce zuciya. An gane da kyau ko? Ita ce alkabid, zuciya. Eh, zuciya. Ko akwai mai shakka akan haka? A akwai mai shakka akan haka? A anta ita ce alkabid. A anya ko babu mai shakka a cikin ku? To ni abin da nake da tabbaci anta zuciya ce. An gane da kyau ko? Jayyid. To mu je akan wannan. Daga baya zan, amma abin da na sani ni alkabid ita ce zuciya, kabidi. An gane da kyau ko? Jayyid. Jayyid. At-tahal ita ce mi makaikaiciya. Alkabid ita ce zuciya. A wata riwayar an ce anta, wanda na ce zan ƙara me yake da suna natsuwa akan wannan fasara ta anta. Akai sai me aka ce akhrajahu Ahmad. Ahmad ya hutar da shi Ibn Majah. Wannan hadisi nace muku yana daga cikin hadisi wanda yake nuna rahamar da manzon Allah ya yi mami, ya yi ma talaka bawan Allah, da ya halatta masa mushe na mi na fara ko ita ce naman wa naman talaka. Shi kuma mai kuɗi aka ce dole sai mai rai zai ci, shi kuma talaka bawan Allah sai aka sauƙaƙa masa hatta mushe zai ci, amma mushe na mi mushe na fara. Wannan shine kenan. A wannan hadisin idan muka lura an ce wa fihi da'fun, a cikin sa akwai rauni. Me da'afkin da ke da kwai a cikin wannan hadisin? Da'afkin shine jingina hadisin zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine suke cewa da'ifun marfu'an wa madha wa sahihun mawqufan. Idan aka ce zuwa ga manzon Allah, manzon Allah ya faɗi wannan hadisin, to da'ifi ne, domin ba magana bace tawa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma idan aka ce magana ce ta Ibn Umar, to an tayi aka magana ce wadda take ingantatta. Kenan wannan hadisi magana ce ta Ibn Umar. Amma sai dai ba akwai lokacin da maganar sahabi za ta iya ɗaukar kawan manzon Allah ne ya ce. Akwai ka'ida a wajen malaman usul fiqh suke cewa a qaulu sahabi fi ma la majala lirra'yi fihi lahu hukmu raf'i. Idan sahabi ya faɗi wani abu a cikin abin da babu ra'ayi a cikinsa, ma'ana akwai magana wadda da kaji ta kasan da cewa wannan ba ra'ayi ba ce, addini ne ya hukunta. To irin wannan maganar idan sahabi ya faɗe ta ana dangana ta kawar manzon Allah ne ya ce. An gane da kyau ko? Kina wannan hadisin magana ce ta Ibn Umar, amma tana da hukuncin kawan manzon Allah ne ya hukunta haka, domin a addini babu wanda yake da damar ya halatta wani abu in ba wa ba, in ba Allah da wa ba, Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa kenan da sahabi ya ce an halitta kaza ko abu kaza ya halatta, matuƙar dai maganar ta inganta daga sahabin, to tana da hukuncin kawan manzon Allah ne ya faɗi da mi da kansa. An gane da kyau ko? Kenan mi aka halatta shine me yake da suna hwara da kuma mi da kuma kihi. Wannan kun ba ya shahi kihi ba kawai, duk dabbobin da suke rayuwa a cikin mi a cikin ruwa. Nan kuma aljara da malamai suna kiyasta dukkanin mala nafsa lahu sa'il. Me ake cewa mala nafsa lahu sa'il? Shine dukkanin kwaran da baya da jijiya mai gudana da jini, to shi ma hukuncin sa hukuncin fara, ba sai an yanka. An gane da kyau? Kenan kiyasi akan hwara, duk wani kwaro wanda baya da jini da yake gudana a cikin jikinsa, to cin sa ba sai an yanka ba. Ba zai ba babban misali. Mi zabar ma suke ci wanda mu ba mu ci? Shi mige yawa. Kun ga hukuncin sa hukuncin fara. In ka ce dole fara za a ca, kenan ka ce zaura ma sai sun yi zanyen kan shinge sannan su ci shi. An gane da kyau ko? Wannan kuskure ne. To kenan duk wani kwaro wanda jini baya gudana a jikinsa shine ake cewa ma la nafsa lahu sa'il, to cin sa ba sai an yi mi ba, ba sai an yanka ba. Daga cikin su mi a kunama ko? Kunama ai bata da jini. Ai akwai wanda suke cin kunama ko? Ko da yake idan muka ji a wata ka'ida cin ta bai halatta ba ko? Tunda da yake da suna daga cikin ka'idodin abin da ba a ci shine mi ma la yadurru ko? Abin da baya cutarwa a asali. Jayyid. Anan sai manzo Allah ya halatta mana kuma jini guda biyu, shine makaikaiciya da mi da kuma mi da kuma zuciya. Ku je akan fasara ta gobe, sati mai zuwa in ban manta ba zan kara. Amma ni abin da nake tunani alkabid idan shine mi shine zuciya. An gane da kyau ko? Wannan shine kenan. Su kuma dan me yasa aka ce musu jini guda biyu? Dan saboda asalin su kawo menene? Kamar jini suke.
An gane da kyau ko? Jayyid. Kenan asalin su jini ne. Idan ka ɗauki zuciya ita ma haka, daga cikin ta ne ma asali jinin yake mi, jinin yake bullowa. An gane da kyau ko? Anta ita ma tana shiga a ciki idan aka me yake da suna kiyasta ta da makaikaiciya, domin ita makaikaiciya ta da ita da anta kusan abin gakin su guda. An gane da kyau ko? Wannan shine kenan. Jayyid. Sai mu zo a hadisi na gaba. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu, an karbo daga Abi Hurairah da Allah ta kara tabbata a gare shi, qala, ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah tsira da aminci Allah su kara tabbata a gare shi ya ce, idza waqa'a adh-dhubabu fi sharabi ahadikum, idan kuje ya fada a cikin shan abin dayanku, falyagmisu, to ya durmu yashi, thumma liyanzi'uhu, sannan sai ya ciro sa, ya huddo sa, fa inna fi ahadi janahaihi da'an, domin a cikin ɗaya daga cikin hikansa akwai mi, akwai cuta, shine da. Wa fil akhari shafa'an, a cikin kuma hikinsa guda akwai mi, akwai waraka, waraka kina akwai magani. Akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya hutar da shi, wa Abu Dawud da Abu Dawud, wa zada, kuma ya ƙara, wa innahu yattaqi bi janahihi, kuma domin shi idan yayi haka, yattaqi bi janahihi alladhi fihi da, zai kare kansa daga hihiken da a cikin sa akwai me, akwai cuta, shine yattaqi, ma'ana zai kare kansa daga hihiken da akwai cuta a ciki. Wannan hadisin hadisi ne wanda wasu daga cikin masu aiki da hankali a addini sun karyata wannan hadisi, suka ce karya ne. Dan mi? Dan saboda ya za a ce kushi yana da me yake da suna, yana da cuta ga hike guda, hike guda yana da lahiya, kuma ya za a ce aka durmuya kuma shikenan za a samu waraka da wannan cutar? Sai dai a cikin addini abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo mun da shi za mu karɓa kai tsaye. Wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahum al-khiyaratu min amrihi. Kuma a wani bincike na wasu likitoci sun tabbatar da wannan maganar ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malamai sun tattauna kalma ta az-zubab, wai shin tana nuhin kuje ne kawai ko kuma tana nuhin alhasharat? Magana mafi inganci shine az-zubab nan ba ana nuhin kuje kawai ba, ana nuhin, suke ce az-zubabu huwa kullu hasharatun tatiru, shine dukkanin kwaro wanda yake hira ana ce mishi az-zubab da larabci. An gane ko? Kenan wannan ba ya shafi kuje ba. Misali akwai cinnaka ko kyashi wanda yake hura, to irin shi ma in ya fada maka a cikin hura, kun gane ko, shi ma zaka durmuya, domin shi ma azzubabu ne. Yana ɗaya daga cikin abin da yake tabbatar da fasarar cewa abin da ake cewa azzubab shine duk wani kwaro mai hira, shine ya zo a hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa azzubabu kulluhu fin nari illa an-nahl. Me yake da suna, kwari dukkaninsu suna a cikin wuta in ba mi ba, in ba kudan zuma ba. Kun ga manzo Allah sai sa kudan zuma a cikin mi, a cikin mi, azzubabu, a cikin kushe. An gane da kyau ko? Inda wannan hadisin ya dame wa mutane da yawa kai, dan me yasa aka ce kwari su kuda gaba ɗayan su a cikin wuta suke, laihimi suka yi? A nan ne sai malamai suka bayani suka ce a ba ana nihin azaba ce ake musu ba, ana nihin azaba ce gawa, azaba ce gawa ga 'yan wuta. An gane da kyau ko? Daga cikin tara'if kin al-Imam Shafi'i da aka rawaito da ake ba da labari shine ɗaya daga cikin khalifai shugabanni kuje kuda suka sha masa kai a fada, sai ga al-Imam Shafi'i a zamne, sai ce wai dan me ma yasa Allah ya halicci kuda? Kamar yana faɗa ko? Sai ya ce khalaqahum, yake cewa khalaqahum azabatan ko kuma aw ma ashbaha zalik fi ma'ana al-asar, sai yake masa khalaqahum azabatan lil khulafa, Allah ya halicce su ne dan saboda su zamanto iqabun, iqab ne, khalaqahum iqabun lil khulafa, Allah ya halicce su ne dan su kasance uquba ga sarakai. An gane da kyau? Talaka da Allah kuje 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 ko akai ya kama mishi, domin kullun cikin shi ko to, amma mai kuɗi fa lokaci guda in kuda suka zo za su tada mishi da hankali. Kamar labarin annamrud ko, wanda Allah madaukakin sarki ya halaka da kuje ko, shine inda cikin suratul Baqara Allah subhanahu wataala yake cewa alam tara ila alladhi hajja Ibrahima fi rabbih an ataahu Allahu al-mulk.
Al-Imam Al-Qurtubi da sauran malaman tafsiri suke cewa wannan mutumin da ya jayayya da Annabi Ibrahim shine Namrud, wanda shine horkon sarki tsagera da aka yi a duniya kamin Fir'auna, wanda aka ce bayan Fir'auna akwai wanda ke ganin ya ma fi Fir'auna ta'addanci. Shine yadda Annabi Ibrahim ya ce masa Allah yana halitta, sai mi ya kawo mutum biyu ko daga cikin 'yan kaso, sai ya kashe wanga, ya ce shi na rayar da wanga, ya ce na kashe na raya, ba ka ce Allah ke kashewa ke raya ba, to na kashe na ya raya. Sai ce wannan to da ka kashe yanzu ka tada mana shi. Sai ce ba ni wata tambaya, ya ma ƙyale kawai bai shi wancan tambaya da masa ba. Ya ce to fa inna Allah ya'ti bi shamsi min al-mashriqi fa ya'ti biha min al-maghrib fa buhita alladhi kafar. An gane da kyau ko? A wata riwayar sai da ranar tawadi sai ce to ga tana kawo da Allah, shirme ne ko ba shirme ba? Shirme ne. Da ƙarshe malaman tafsiri suke cewa yadda Allah ya halaka shi da kuje shine Annabi Ibrahim da ya ta masa ya ta kiran sai yake karɓar addini, sai a ƙarshe dai ai kun ga korar Annabi Ibrahim suka ko har suka yi niyyar ƙone sa. Da ya bar gari sai Allah ya turo masa wani mala'ika a cikin siffa ta mutum ya kira sa zuwa ga addini bayan Annabi Ibrahim. Domin Annabi Ibrahim ne ba ma ba ne shi ya kawo wajen fada, domin ana ganin tsagera ne yana iya halaka ma sarki. Ba a bar shi iso ba, sai Allah ya siffanta mala'ika sura ta mutum ya zo wajensa ya kira sa zuwa ga addini. Sai ran sai ɓaci, ya ce je ka ce ma Ubangijinka ya shirya mu zo mu yi yaƙi ne da shi. An gane da kyau ko? Jayyid. Sai wannan mutum ya ce haka ce ko? Sai ce to Ubangiji na ya ce ka shirya wuri kaza za mu haɗu mu yi yaƙi. Ya tafi. Shi wannan mutumin ya tafi, shi kuma ya taro bataliyarsa. Shi da gaske yake yaƙi, Allah zai yaƙa. An zo a fagen yaƙi sai ga wannan mala'ikan ya zo, shi kuma a bayansa bataliya ce ta me? Ta saburo. An gane da kyau ko? Domin a zo babu saburo yana cike ko? Shi kuma bataliya sai take saburo. Wannan saburon sai ya halaka duk mutanen da suke bayan wannan sarkin, domin ya zamanto aya. Shi saburo guda sai ya shiga a cikin hancinsa ya yi ta masa yawo, ya koma gida da ya ci gaba da sarautarsa. Ya kai ga wannan saburon ya hana masa kwanciyar hankali, sai da ya kai ga kulki na ƙarhe yake ɗauka yana buga ma kansa idan wannan abin ya taso, yana bugu don saboda mi wai ya kashe sabron. Sai da ya kai shi ya halaka kansa da kansa. A wata riwaya aka ce sai da ya kusan shekara 400, an gane da ke wannan mutumin yana mulki da wannan sabron a cikin kansa ya hana masa sakuni. Da ƙarshe wannan sabron shi ya yi ne shi dalilin halaka sa. Muhallu shahid dai in aka ce azzubab, duk wani kwaro mai hira. Wata ran zan iya tambayar ku mu like da wannan hadisin. Wa an Abi Waqid al-Laythi, an karkubo daga Abi Waqid al-Laythi radiyallahu anhu kala yake cewa qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da aminci Allah su kara tabbata a gare shi ya ce ma quti'a min al-bahima, duk abin da aka cire daga dabba, wa hiya hayyatun, alhali tana raye, fa huwa mayyitun, to shi matacce ne. Akhrajahu Abu Dawud wa Tirmizi wa hasanahu. Imam Tirmizi ya kyautata shi, wal lafzu lahu, kuma lafazin nasa ne. Wannan hadisin yana bayani ne akan mai yake da suna dukkanin abin da aka cire ga dabbar da take raye to mushe ne, ma'ana baya halatta a ci. Dalilin faɗin wannan hadisin shine manzon Allah ya zo a Madina sai ya isko ga suna da wasu al'adodi. Al'adodin nasu ne shine idan rago ya gingata, an gane da kyau ko, to wajen daddakewa, kun san ana daddake rago dan ya barbarbara, dan ya zaman to kato ya ta kiba. To ana mi daga cikin abin da suke suna katse wannan golayen nashi sai a dumke. In aka katse wannan marainan sai a dumke kun marainan nan sai a ci. Bayan shi kuma raƙumma, akwai wanda suke yin tozo mai girma da raƙumma da shanu. To in suka kai wannan lokacin tozon yayi girma, kun san idan tozo ya girma akwai wanda yake hana su tahiya, musamman shanu. To sai a rage wannan tozon, yanke shi za a yi fa, kuma wannan wurin a sa mishi magani ya komo daidai, kuma zuwa gaba ya taho, sai a cire kuma a cinye. To shine da manzon Allah ya sai hana musu ce duk abin da aka cire ga dabbar da take raye to wannan abun mushe ne kenan, baya halatta me, baya halatta a ci sa. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة حي على الفلاح. قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله.
استووا
الله أكبر.
الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر وثيابك فطهر والرجز فاهجر ولا تمنن تستكثر ولربك فاصبر. فإذا نقر في الناقور فذلك يومئذ.
الكافرين غير يسير. ذرني ومن خلقت وحيدا وجعلت له مالا ممدودا وبنين شهودا ومهدت له تمهيدا ثم يطمع أن أزيد. كلا إنه كان لآياتنا عنيدا. سأرهقه صعودا. إنه فكر وقدر فقتل كيف قدر ثم قتل كيف قدر ثم نظر ثم عبس وبسر ثم أدبر واستكبر فقال إن هذا إلا سحر يؤثر. إن هذا إلا قول البشر. سأصليه سقر وما أدراك ما سقر. لا تبقي ولا تذر. لواحة للبشر عليها 19. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وما جعلنا أصحاب النار إلا ملائكة وما جعلنا عدتهم إلا فتنة للذين كفروا ليستيقن الذين أوتوا الكتاب ويزداد الذين آمنوا إيمانا ولا يرتاب الذين أوتوا الكتاب سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
Assalamu alaikum jama'a.
Insha Allah.
Nan ne kuke dinga abin da suke adana kamar littafai da mutane ke zawa. Shi da suna shigo da su a bayan wannan
Masha Allah, gidan lafiya. Allah ba asiri. Allah shi jagora.
Kun ne ke ga mutum kamar ga littafin da zai saka ko mutum wannan. Shi na dai da dama dai a ɓangaren dai.
Wala ya dawo. A gari a
Ɓangaren dai liga ɗin nan na nake so.
Eh.